Fa bayan rushe-rushen da ake yi a cikin jihar Kano, ya biyo ta kan shaguna guda 90 inda aka rushe su waɗanda suke kallon filin sukuwa. Dr. Abdullahi Umar Ganduje tabbas ya koka da wannan rushe-rushe da aka yi, inda aka rushe mai har da hotel ɗin da ya gina mai suna Daula Hotel, inda mutane da dama sun yi Allah wadai da wannan rushe-rushe da aka yi, saboda wasu daga suke a cikin suke cin abinci a cikin wannan hotel. To mai saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kasance da tashar Fresh TV 24 domin samun labarai dumi su. Idan wannan ne farkon shigowar ta sami mai albarka, da kada ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka iya samun manya-manyan labarai idan mun ɗora. Bayan wannan rushe-rushe da aka yi a cikin jihar Kano, ya biyo ta kan shaguna guda 90 wanda suke kallon filin sukuwa, inda ya biyo ta kan wannan babban hotel mai suna Daula Hotel, inda mutane da dama sun yi Allah wadai da wannan rushe wannan babban hotel da aka yi, inda wanda zai rushe wannan hotel ba bai duba abubuwan da ake amfana da su a cikin wannan hotel ba, kawai ya yi ra'ayinsa, inda kuma suke cewa yanzu da ya rushe wannan hotel shi aikin yi zai ba su ko kuma sai dai su koma zaman banza. Yake cewa a irin wannan abubuwan ne da aka samu a kwanakin baya mutane suke koma barayi. Daga wannan abubuwan mutum zai kuma barayi saboda an rushe mai gurin da yake cin abinci. To a gaskiya wannan abubuwan da ya bai kyauta ba, in ji mutane. Mai saurare, ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin samun kaɗan kaɗan daga cikin wannan bidiyo na rushe wannan babban hotel da aka yi a jihar Kano, inda mutane da dama tabbas ba su ji daɗin wannan rushe-rushe da ake ba, inda tun abin yana ba mutane armashi har abin ya dawo yana ba mutane tausayi, inda suke da mutane suka duba suka ga wannan abin da yake faruwa tabbas ba kowa ne suke cuta ba sai 'yan uwansu, inda suke ganin duk inda aka rushe to fa mutane a cikin suke sana'a. To amma shi Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, baya duba wannan, sai dai ya ra'ayin gabansa. To amma su ma sun zo tambaye su, inda suke cewa wai duk shagunan da aka rurrushe Abba Kabir Yusuf ya ba su aikin yi da kuma haka ya bar su. Tabbas sun bayyana cewa wani da rana ɗaya idan bai fito gurin sana'a ba, ba shi da kuɗin da ya ci da iyalinsa. To a gaskiya Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ma wannan abubuwan da aka yi ya dan kwantar mai da hankali, inda maganganun da mutane suke ta yi yake ganin uwa Abba Kabir Yusuf zai dakata da irin wannan rushe-rushe da yake, kuma zai dakata da mummunan hukuncin da ya ce zai yanke masa. To mai saurare, biyo mu har zuwa ƙarshen wannan domin samun labarai da su. Mun gode.